Mata, sai Allah Subhanahu Wata'ala ya sanya mu mu zama wazirai na maza, mu zama uyayen tarbiyya wa 'ya'ya. Cikin wannan ya kamata ki san a matsayin amanan da Allah ya baki, ya zaki kyautata amanan da Allah ya baki. Allah ya baki amanan kanki, ya kuma turo mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu wannan amana, wanda amanan nan ba ko ina zaki yadda wannan amana ba. Amana in na Allah ne da aka ce ki kyautata, ki kyautata, ki kyautata ko ki bautata wa Allah kaman kina ganin sa. Idan ba kya ganin sa, to shi yana ganin ki. A wannan, saboda mun zubar da kyautatawa wa Allah Subhanahu Wataala, shi yasa yau mata da auren su suke zina. Mun zubar da kyautatawa, shi yasa mata suke yawon biye-biyen bokaye a yi zina da su. Mun zubar da wannan kyautatawan, shi yasa kike iya ɗaukan ɗan kishiya, ɗan kishiya, ki masa asiri ki jefa a rijiya. Mun zubar da wannan kyautatawa, shi yasa mazajen mu suke zama kaman wanda aka sa su a kwalba an rufe su. Mun zubar da kyautatawan Allah, ba ma tunanin Allah yana ganin mu, ba ma tuna mutuwa. Duk da mutuwan fuji'a da ake yi yau da gobe, dukkan mu sai muka zubar da wannan. Ba mu gyara ba, ba mu ji tsoron Allah ba, mu san za mu mutu za mu tar da Ubangiji ba, don mun zubar da shi. A wannan ne shi yasa ba mu san hakkin Allah wajen kyautatawa ba, hakkin manzanni a wajen kyautatawa, ba mu san hakkin mala'iku a wajen kyautatawa ba, ba mu san na littattafan Allah Subhanahu Wataala ba, ba mu san na mazajen mu ba, mu san ƴaƴan ba, mu san na makwatan ba, mu san na wanda ba musulmai bane, duka ba mu sani ba. Wannan ya samu mun manta cewa ba baiwa ne da Allah Subhanahu Wataala ya mana. Cikin wannan baiwan da Allah Subhanahu Wataala ya mana, sai ya mana yaya? Sai ya sanya mu musulmai. Wallahi ba dan mun isa ba kika amsa kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba dan kin isa bane, ba dan kin iya ba, ba dan ke wata bace. Idan Allah ya ga dama yau zai yi mu tsutsa, idan Allah ya ga dama zai yi mu wata dabba, idan Allah ya ga dama sai mu wanda baki zata ba. Babu wanda ya biya Allah ko wani rawa ko wani abin a zo a gari da muka yi wa Allah ya sanya wa musulmai. Akwai a cikin mu? Akwai? Sannan baki isa ki ma kowace mace gori na musulunci ba, baki isa ba, wallahi baki isa ba, tunda ba ke kika yi dakon musuluncin ba, ba nai dakon sa ba. Wannan idan kika kyautata tsakaninki da Ubangiji kin samu. Cikin kyautata da nake so ki sani shine, ki sani cewa Allah ya halicce ki ne ba dan ki bai komai ba, sai dan ki bautata masa. Bautan Allah nan ta yaya zaki bauta? Dole ki sani, ki san menene wanda yake covering da wannan kalma ta la ilaha illallah. Shika-shikan musulunci guda biyar dole ki sani. Zaki nema kuɗi, zaki nema na halacci. Allah ya halalta kasuwanci, ya haramta riba, dole ki san wannan.